Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Masu kallon mu, barka mu da saduwa da ku a cikin wannan sabon shiri namu mai taken suna Lafiyar Uwa, wanda ni Ummu Kulsum Mika'il zan jagoranta. Tare da ni kuma akwai Malama Fatima Sani. Assalamu alaikum malama. Barka da zuwa cikin wannan zaure namu. Malama Fatima Sani dai ƙwararriya ce akan abin da ya shafi unguwar zoma, kuma na san idan aka ce unguwar zoma, musamman mata yan uwana sun san abin da muke nufi. Kuma wannan shiri namu zai ɗauki abu zai faɗi da yawa da saboda zai kare abubuwa da yawa. Farko za mu yi magana ne akan lafiyar uwa, za mu gangara zuwa ga ɗaukan ciki har zuwa ga renon ɗa. Don haka masu kallon mu, kuna tare da mu, wannan shiri namu zai ƙayatar kuma zai koya muku ta inda akwai ku gane lafiyanku da inda ku kula da lafiyan 'ya'yanku da duk sauransu. To Malama Fatima, kafin mu shiga can cikin shirin namu, ya kamata ki masu kallon mu bayanin menene ma unguwan zoma.
Shi ungozoma, in aka ce ungozoma, yana nufin mace wacce take taimaka ma 'yar uwarta mace wurin kula da lafiyanta tun daga ɗaukan ciki zuwa lokacin da ta fara jin wani naƙuda, alamun naƙuda, har zuwa lokacin da za ta haifi yaron. Kuma tun daga lokacin da za ta haifi yaron da za ta ba mace 'yar uwarta shawarwarin yadda kuma za ta ci gaba da kula da shi jaririn.
To Malama Fatima, yana nufin cewa shi aikin gaba ɗaya ɗauku ne akan ɗaukan ciki, ba wani kamar yanzu mace da za ta iya zuwa kafin ta ɗauka ciki ta zo akwai wasu bayan da aka mata na yanayin wasu abubuwa na alamomin ciki ko sauransu?
Yawwa, akwai. Shi abu yana farawa tun daga, zamu ce daga lokacin da yarinya ta balaga. Ana in aka ce uwa, yana nufin tun daga lokacin da yarinya ta balaga, daga wasu suna cewa daga shekara 10 zuwa shekara 19, wasu kuma suna cewa daga shekara 10 zuwa shekara 24.